Assalamu alaikum, barkan ku dai. Yau za mu ɗan taɓa technical analysis na forex trading. So, akwai wani abu da mutane ya kamata su fahimta. A trading ba wai sai ka san kowane ilimi ba kafin ka fara samun kuɗi a financial market. Akwai wasu irin abubuwa da ya kamata ka ɗan sani wanda straight up za ka iya fara samun kuɗi online. Wato abu na farko da ya kamata ka sani a financial market shine ya kamata ka san market structure, ka san yaya market take, ka san yanda take sama da ƙasa da sauran abubuwa. So ɗaya daga cikin muhimmin abu da ya kamata ka sani a market structure shine yanda take sama da yanda take ƙasa da yanda take tafiya kuma a tsakiya. So kamar yanzu misali, idan muka shiga wannan screen ɗin nawa, za ku ga Euro USD ne. Akwai abin da ya kamata ku san, akwai wani abu da ya kamata ku san kasuwa me take yi. Kasuwa dai movement uku take yi. Na farko tana yin movement haka, misali za ku ga tana sama, tana sama, tana ɗan ƙasa ƙarami, tana sama. Kun gane? To wannan tafiyar sama da take yi shi ake cewa uptrend. Kun ga sama take yi. So akwai abin da kuma ake ce mai downtrend. Shi kuma downtrend opposite ɗin wannan abin saman da take yi ne, shine wanda za ku ga kasuwa tana haka, tana forming ɗin wannan irin pattern ɗin. So in kuka ga kasuwa tana forming ɗin wannan pattern ɗin, tana tafiya downtrend kenan, kasuwa tana selling kenan. Kun gane? So bacin wannan abun akwai abin da kuma ake ce mai consolidation, ko kuma ku ji ana ce mai sideways. Wannan ba wani abu ba ne face ku ga kasuwa tana yin wannan zigzag din, ka rasa gane ma ina za ta je, saman za ta je ko ƙasa za ta je. So basically wannan abu, abubuwan nan uku kusan basically abin da kasuwa take kenan. So kai kuma abin da ake son ka yi shine ka samu lokacin da take yin saman nan, ka samu ka zuba kuɗinka a daidai ƙasa nan gurin misali, kai kuma sai kai targeting ɗin sama. So idan kai prediction haka kenan, kana son kuɗinka daga nan wajen ya yi sama ya zo nan wajen. Idan ya zo wajen green ɗin nan, in ka cire kuɗinka za ka samu maƙudan kuɗi. So haka zalika kasuwa idan tana yin downtrend, haka ake son ka yi analysis ɗinka, kai focusing ku bi ƙasa da ita, a nan ne za ka samu kuɗi. So advisably ina ba ko duk wanda zai fara trading shawara, kar ya dinka bin kasuwa tana yin wannan consolidation ɗin nan, saboda za ta rikita maka psychology, baka sani ba sama za ta yi ko ƙasa za ta yi. So inda kaga kasuwa tana yin wannan consolidation din, kawai ka ƙyale ta ta gama abin da za ta yi. Idan ka ga opportunity, kai kuma sai ka shiga. So ta yaya za ka dinka sanin irin waɗannan abubuwan, in sama kasuwa za ta yi ko kuma in ƙasa za ta yi? Akwai wasu abubuwa da ake ce musu point of interest kenan, kamar irin su fair value gap da irin su order block da irin su trend line liquidity da kowane ma liquidity. So yanzu misali idan muka shiga chart ɗinmu, misali nan gurin, kun ga kamar yadda na yi muku example, kun ga daga nan wajen kasuwar tana yin sama. In kuka lura za ku ga kawai kasuwar tana yin, kaga kun ga ta yi dot a nan, tana sama kenan. Abinda na koya muku, kun ga ta yi daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, haka haka. Kun ga tana uptrend. So yanzu kun ga inda a ce kuɗi na saka daga nan gurin, a ce na shiga market daga nan gurin zuwa nan gurin, so kuɗi zan samu sosai. Kun fahimta? Kun fahimta? So idan kuma consolidation market take yi, kasuwa idan consolidation take yi, yanzu kun ga daga nan gurin zuwa nan gurin misali, daga nan gurin kuma shi ma zuwa nan gurin, kasuwa gaba ɗaya consolidation take yi. Kun gane? In kuka lura za ku ganta kawai tafiya take yi a haka. Kun gane? Sannan kuma daga nan gurin shi ma haka zalika, daga nan gurin daidai nan gurin kuma ƙasa, kun ga kasuwa ita kuma tana yin downtrend. Abinda na koya muku wannan abin kenan. Kun gane? Kun gane? So ya za a kai kuma ka dinka catching trade? Ya za a ka dinka shiga trade kana samun kuɗi? Well, it's so easy idan ka yi ilimin abin kenan. Idan kuma baka ilimin abin ba, za ka yi ta shiga ne kawai ka dinka bindiga da kuɗi. So ya kamata ka gane cewa trading ba kawai ƙaramin game ba ne, ana daɗewa kan a iya, ana mugun daɗewa kan a iya. Duk wanda ya zo ce maka zaka koyi trading wai sharp sharp, ya yaudare ka, saboda ba haka abin yake ba gaskiya. Kuma kowane trader, I believe, kullum cikin koyo yake yi, kullum cikin ƙara perfection ɗin skill ɗinsa yake yi. So akwai kamar, so ɗazun ba ku manta ba na yi muku magana akwai wani abu da ake ce mai order block da irin su point of interest gaba ɗaya, irin su trend line liquidity, double highs. Kun gane?
Irin su fair value gap, irin su ga su nan dai da yawa dai liquidities din. In kuka ji an ce liquidity, inda kuɗi yake kenan. Kun gane? Kar ku damu, duk wayannan terms din sha I'll explain more, ba wai wannan bidiyon ba. Idan kun ji daɗin irin wayannan videos din, ku faɗa mu a comment section, ni kuma zan dinka dan sharing din updates akan yanda ake shiga financial market, ake dan yin analysis, ake sa kuɗi kuma ake samun kuɗi. So yanzu misali akwai order block da na ce muku ko candlesticks kuma su ne wayannan ja da green din abubuwan nan da kuke gani ta ko ta ina. Da su muke samu muke kalla, muke karanta chart, muke sanin me chart zai yi. Kun gane? Yanzu idan kuna son ku san menene fair value gap, kamar yadda na gaya muku, za ka nemo candlesticks ne guda uku, sai ka nemo gap ɗin tsakiya, sai ka ja layi. To wannan shine point of interest ɗinka. Idan chart, ma'ana kenan in wayannan abubuwan sama da ƙasa ɗin suka shigo wannan layin da ka ja, so definitely kawai za ta koma. Kun gane? In kuma daga sama suka zo suka zo suka zo suka shiga wajen, definitely za ta ƙara bouncing sama. Kun gane? Amma akwai reversal fair value gap, duk da dai ba a fiye samun su ba. So wayannan terms din idan suna muku wahala, kar ku damu, I will try as much as I can na breaking din su down a YouTube videos ina, wanda maybe zan fara yi in kun ji daɗin wannan. So yanzu misali kamar yanzu wannan kun samu candlestick guda ɗaya, biyu, uku. To in kuka lura da kyau nan gurin, za ku ga daga nan, za ku ga nan gurin zuwa nan gurin akwai kamar gap. Kun gane? Cikin nan gurin, cikin nan gurin, kun ga gap ne. To wannan abin shine fair value gap ɗinku. In chart ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, koman daren daɗewa chart zai ƙara shigowa nan gurin. Kun gane? Yanzu kamar misali chart ɗin nan, wannan candlesticks ɗin sun zo sun yi yayi forming ɗin wannan fair value gap ɗin, gap nan da na ja. So sai chart ya ci gaba da ƙasa, ya ci gaba da ƙasa, ya ci gaba da ƙasa. So you should mind you, a ƙwaƙwalwarka ka sa a ranka dole fa chart sai ya koma nan gurin ya yi sweeping liquidity wannan fair value gap ɗin. Kun gane? Sai ya shan, sai ya zo kamar kuɗi ne, ku auyana kuɗi aka zubar a nan gurin. To mai mota yana tafiya ƙasa, yana tafiya ƙasa. Ai kun san ko inda ya tuno da kuɗi a nan gurin, dole zai zo ya kwashe kuɗin nan gurin ko? So wannan fair value gap ɗin kuɗi ne a wajen nan. Kun gane? Dole sai mai motar nan ya dawo ya shanye wannan kuɗin. So idan kana da wayo shine kawai sai ka sa ido. Ka gane? Sai ku sa ido. Ku kun san a ranku an bar kuɗi a nan, dole sai market ta zo ta shanye kuɗin nan. To sai ku sa ido, ku ta kallon chart ɗin. In ya zo ƙasa, to zai ba ku wani confirmation. Confirmation ɗin nan akwai candlestick confirmation, akwai kuma wasu confirmations ɗin wanda da ka gani ka san reversal ne, ka san okay, direba ya tuno fa ya bar kuɗi a nan, to zai koma. Kai kuma daga nan kawai sai kai entry. Kun gane? Sai kai entry ka bi shi, sai kawai kai entry a nan wajen misali, sai kawai kai entry. Kun gane? Ku shiga. Wani lokacin kuma ba a haka, wasu kuma yanda suke yi ba entry suke yi ba, kawai sai an zo nan din an sha kuɗi, kun san mota ci gaba da tafiya za ta yi, to kawai ana shanye kuɗin a nan gurin, kawai mutane sai su down trend, sai a je down trend. Kun gane? Example ɗin fair value gap akwai shi a nan gurin. Yanzu misali kuka lura nan gurin, kun gane? Kun gani? Kun ga candlesticks ɗin da na gaya muku? Kun ga misali ɗaya, wannan jan ɗaya, wannan jan biyu, wannan jan uku. Kun gane? In kuka lura za ku ga sun yi making ɗin fair value gap. Kun gani? Da suke making ɗin fair value gap, to sai na ja layin nan, sai na ja wannan layin. Kun gane? So kun ga kenan na yi marking, na san to sai chart ci gaba da ƙasa. Kun gani? Da ya zo yi making mai forming ɗin abin nan, sai chart ci gaba da ƙasa. Sai dai yana zuwa nan sai ya tuno, a kai, an manta kuɗi a nan gurin. Kun gane? To daga nan sai me? Sai i tafi, sai i tafi, sai i tafi. Kun ga da ya shanya kuɗin, kun ga ya ci gaba da tafiya kuma ƙasansa, tunda dama tafiya mota take. To yanzu an shanye kuɗin nan, kun gane, a nan gurin sai kawai mota ta ci gaba da tafiya. Kun gane? Kun gane? So kun ga maganan da nake gaya muku, zaka iya entry daga nan gurin, a gane? Daga nan gurin in ka gano an fara reversal, ko sai ka tafi, sai a sha kuɗin nan da kai ba zulama, kawai sai ka tsaya a nan gurin. Kaga in dai aka yi haka, to kana cikin profit. Kamar yadda kuma na gaya muku, wasu ba haka suke yi ba. Wasu yanda suke yi, sai an je an sha kuɗin nan a nan gurin, daga nan sai su yi entry. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Hannun gurin sun zo sun samu kuɗi. So wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi a Forex market, ba ma iya forex ba, har crypto market, duk abu ɗaya ne, analysis ɗin nan guda ɗaya ne. So batun wannan fair value gap ɗin, akwai abin da ake ce mai trend line liquidity. Kun gane? Idan kuka ga dama na gaya muku, in dai kuka ji an ce liquidity, kawai an bar kuɗi, direba kuma zai dawo ya kwashi kuɗin nan. Kun gane? Yanzu wannan abin shine trend line. Wannan abin da na ja liquidity ne. Kun ga an yi sama. So mind you, nan gurin an bar kuɗi, nan gurin an bar kuɗi. Sorry, da an marking nan an bar kuɗi. Kun gane? Nan ma an bar kuɗi, nan ma da kuɗi. Kun gane? Nan ma duk da kuɗi, duka an bar kuɗi. So me market me dole sai ta zo ta shanye wannan kuɗin ko duk da tana ta consolidation consolidation. To daga nan sai ta tuno, a a a, na bar kuɗi a nan gurin. So kawai sai me? Sai kawai ta take down trend. Kun ga me? In kuka lura, ta shanye kuɗi tun daga nan. Daga nan trend line din ya fara. Kun gane? Ta riga ta shanye kuɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin trend line liquidity. Kun gane? So batun trend line liquidity din nan, akwai kuma abin da ake ce mai order block. Kun gane? Order block, a next video in kun ji daɗin wannan zan nuna muku bayanin yadda order block yake. So insha Allah a cikin wayannan abubuwan fa, ko guda ɗaya ka rike, kai ba za ka rinka shiga market ba ko in sai ka ga abu guda ɗaya, abin nan naka da ka sani. So in dai ka bi shi fa, shikenan, za ka ci gaba da samun kuɗin ka. Market ba ta da tashin hankali. Kun gane? So in kun ji daɗin wannan video ɗin, ku faɗa min a comment section na ƙasan nan. Ni kuma in na ga comment ya yi yawa na kun ji daɗi, definitely zan dinka cillo muku one or two things da na sani akan financial market, sai ku dinga amfani da shi kuma kuna samun rabonku a market ɗin nan. Inda market ɗin, kamar yadda wani friend ɗina yake faɗa, market ɗin fa ba ta uban kowa ba ce. So ka shiga, ɗan kuɗin da ka ɗan samu, ka samu fit, ka fita. Kar ku manta ku danna link ina da ke bio, ku joining ɗin Telegram group ɗina. A nan ina sharing ɗin tips ɗin da suka fi na ko ina ma a social media handles ɗina. So ya kamata kar ka yi hesitating, ka je can, kamar zaka je ka yi joining Telegram group ɗina. Peace out.